Hajiya Asabe, barka da zuwa.
Barka dai, Custom. Ya gajiya?
Yawwa, Ina alhamdulillah, na ɗauka ma ba a ji na, ashe gashi za a ji ni.
A ina jin ka rangadadau.
Kuma na ɗauka kin yi bacci ne, ya mura? Ɗazu kin ce min kina mura.
Alhamdulillahi. Da sauƙi.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Ai mun fara, mun zo online akan lokaci ko?
Eh, gaskiya dai alhamdulillah.
To amma kuma gashi alhamdulillah mutane suna joining ɗinmu so far. Ban sani ba ko za mu ɗan ba da minti 1 zuwa 2, ko za mu ɗan ƙara samun idan al'umma sun ɗan ziyarce mu sai mu fara ko?
Eh, ba damuwa. Eh.
Insha Allah.
It's in order.
Masha Allah. Ya sanyi? Na san sanyin ne gabaki ɗaya ya sa kika fara canjin yanayi.
Ai ka san dai za a dinga ƙuran nan. To irin mu dai masu hanci rabi da rabi.
Sai godiya. Masu asma ma yanzu ya aka ƙare?
Wallahi it's not easy. Dama asthma, allergy, in dai mutum yana da su. In sanyi ya zo sai haƙuri.
Sosai sosai. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Kuma kin ga a irin wannan yanayin ne, bayan masu asma ma, a irin wannan yanayin ƙwararrun likitoci suke cewa wai corona ta fi saurin yaɗuwa.
Sosai, haka ne. Haka ne.
Tunda abu ne wanda iska kan ɗauka da sauransu.
Ai ko ma ba corona ba.
Eh.
Eh, bayan haka ko ma ba corona ba, in ka lura ai ko normal mura da ake yi an tana ta'azzara lokacin sanyi. Ƙwayoyin cuta ne da suke son yanayi na sanyi.
Sosai sosai.
Shi ne ya sanya.
Yeah, haka ne, haka ne. Shi amma kuma duk da haka wasu sun fi son lokacin sanyi, saboda lokacin zafi an ce an fi cututtuka. Don kusan ni kaina kamar na ɗan fi son lokacin sanyi.
Eh, an fi cututtuka gaskiya. An fi cututtuka, sannan bayan haka sanyi ya fi saurin wannan, ya fi, it's easier to control, zaka iya maganin shi da ka ɗan kawo ɗan rushin garwashin ka, ka ɗan lulluɓa, shi kenan.
Tabbas. Yes.
Amma zafi a Najeriya in dai baka dafa ƴan canji ai wahala zaka ci.
Wannan zafi gaskiya ne.
To shi ne yasa.
Allah ya sa mu dace. Nasiba, ina ga mun samu aƙalla mutane 15 zuwa 16.
Amin amin.
Kuma ina ga ya kamata mu fara.
To masha Allah. To mu fara.
Tunda ba lokaci. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muna fata Allah ya riƙo da harsunan mu akan abubuwan da za mu tattauna. Kuma Allah ya sa albarka a abin da za mu tattauna. A ɗan taƙaitaccen gabatarwa dai shine wannan tattaunawa tamu, kamar yadda sanarwa ya riga ya gabata, tattaunawa ce akan rigakafi na corona virus, wanda kusan sama da shekara kenan duniya gabaki ɗaya take fama da wannan cuta ta corona. Ni mai magana sunana Misbahu El Hamza, kuma a yanzu haka ina magana ne a matsayina na ɗan jarida wanda ya fi mai da hankali akan kiwon lafiya. Ita kuma wacce muke magana da ita, zan bata dama sai ta gabatar da kanta. Hajiya Nasiba, sai ki gabatar da kanki.
To, sunana Nasiba Babale, ni ma'aikaciyar lafiya ce a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Kuma ina da sha'awar abubuwa da suka shafi public health, wayar da kan mutane akan abubuwa da suka shafi lafiya da sauransu.
Masha Allah. Shi yasa ma yau muke tattauna da ke.
Sannan ni marubuciya ce.
Eh, kuma mawaƙiya.
A'a, ban da waƙa.
Muna fata za ki waƙe mana. Kin waƙe corona kuwa?
Ana dai rubuta wasiƙu kala-kala a kanta.
Eh, na taɓa ganin guda ɗaya, amma ya kamata ki waƙe mana corona ma. To, ba tare da ɓata lokaci ba Nasiba, zan miki wata tambaya ta farko. A lokacin kusan shekara guda da suka wuce, ina rubuta wani labari da ya shafi coronavirus, allurar coronavirus. So ina hira da wani jami'in lafiya, sai nake ji yana faɗa min cewa ɗaya daga cikin ƙalubalen da suke samu shine cewa malaman lafiya kansu ba sa zuwa suna karɓan allurar corona. Nasiba, kin yi allura kuwa?
Na yi allura, malam.
Tun yaushe kika yi amma, ba dai jiya ba ko?
A'a, ba jiya na yi ba. Amman dai ban daɗe da yi ba, amman dai na yi dai.
To ba mu labari.
To ba mu labari, kina ɗaya daga cikin waɗanda da farko kenan ku ma kuka ɗan nuna jajircewa cewa ba a turjiya ba za ku yi ba.
Gaskiya dai ba tirjiya bace ba, saboda ni ban taɓa jin wai ko allurar za ta yi wani illa gare ni ba, saboda sannan kuma ban taɓa jin cewa ko cutar COVID-19 ƙarya bace ba, ko kuma a'a ai allurar za a saka mutane ɗan wani menene, wani ɗan chip ne, wani ɗan ma'adani da za a dinga bibiyar ka ana ganin duk abin da kake yi.
Na'am, ya aka yi?
Gaskiya ban taɓa yarda da wannan abun ba. Kawai dai me zan ce ne, ka san abu ne wani lokacin ga ka ga abu, sai na nesa ma ya zo ya yi shi, kai kana nan baka yi ba. To gaskiya shine dalilin, ba wai jinkirin ba na rashin amincewa ba ne ba ko na rashin yarda da abun.
Kin ga ni ma na yi allurar corona, kuma ni bana cikin ma waɗanda gwamnati ta ware cewa su za su fara yin corona ɗin, allurar corona ɗin. In kin tuna, na san zaki tuna cewa mutanen da gwamnati ta ware cewa, hukuma ta ware cewa su za a fara yi ma allura, ku ne ma'aikatan lafiya, musamman kuma waɗanda suke aiki na gaba-gaba, sai kuma waɗanda shekaru ya riga ya ja, sun tsufa, ko kuma suna fama da cuta kamar ta zuciya, hawan jini da sauransu, cututtuka dai irin wanda yana da matsala sosai.
Gaskiya Ya ja.
So irin waɗannan mutanen kawai aka fara cewa su za su fara yin allurar corona. To amma ni da na je yi, na yi tunanin ma za a tambaye ni cewa kai baka cikin waɗanda aka ce su zo su yi, kuma gashi ka zo ka yi, kuma ma ba a nuna min wani irin a ce min tafi kar ka zo ba. Ina zuwa ma aka nuna, aka ce min in zo, kuma aka min abuna. Sannan kuma na yi amfani da wannan daman ma na ɗan nannaɗe labarai, na yi hira da wasu. To gaskiya abin da ya bani sha'awa shine a lokacin ba ni kaɗai ba ne na je yin allura ɗin a matsayina na ɗan jarida. Na ga mutane waɗanda sun zo, wasu ma mata ne daga cikin gidajensu suka fito suka zo yin wannan allura ta corona. Ba su da alaƙa da aikin kiwon lafiya, lafiyansu ƙalau. Alabashi dai akwai wata mace guda ɗaya da na yi hira da ita, wacce in Allah ya yarda tana ɗaya daga cikin mutanen da za mu gayyata a wannan tattaunawa da muke yi da waɗanda suka yi allurar corona. Wannan mata da na hira da ita sai take ce min mijinta yana fama da ko ciwon siga ne, wani ciwo, ina kyautata zaton ciwon siga ne, ciwo ne dai mai tsanani haka. Ta ce to ita a lokacin ko don mijinta ma gaskiya sai ta yi alluran corona, saboda tunda shi yana fama da cutan da rai kwakwai mutu kwakwai, kar ta je ta, shi yana kwance a gida, ita tana zuwa wurin aiki da sauransu, kar ta je ta kwaso wannan cutan ta kai mishi. To ta yi imanin cewa idan ta yi alluran corona zai bata wani kariya na daidai gwargwado, tunda ai ƙwararru suna ce mana ba wai yana kariya 100% ba ne, rigakafi ne dai ko? Wannan na tabbata za ki mana bayani da kuma ƙwararru nan gaba da za mu gayyata. Amma Nasiba, idan zan tambaye ki, mutane har yanzu fa ana da akwai ɗan wannan resistance ɗin, wato mutane ba sa so su je su yi alluran corona ɗin nan. A tunaninki me yasa? Ni ina da nawa amsan a wannan tambayan kuma zan bayar, amma ina so in ji a matsayinki na ma'aikaciyar lafiya, me kike tunanin yasa mutane suke gudun su zo su yi alluran corona ɗin nan?
To ni gaskiya abubuwan da nake tunani suka janyo kamar abubuwa ne da ɗan dama. Daga cikin su na ɗaya akwai yanayin cewa ka san ita tunda ita wannan cutar ta ɓulla, kuma ya zamana cewa mutane ƙasashen duniya manya sun maida hankali a kanta sosai, hukumar lafiya ta duniya WHO ta maida hankali a kanta sosai. To tun farkon da ta zo, wannan maida hankalin ya sa kuma mutane da yawa da ba su fahimci yanayin cututtuka da yaɗuwarsu ba suka dinga yaɗa farfaganda, ai wannan ciwon ƙarya ne. Tunda ka ga misali ana wanda yake da ciwo za a ce an ɗauke shi an killace, mu ba mu ma taɓa ganin mai ciwon ba, ba mu taɓa ganin wanda ya mutu da ciwon ba, da sauran maganganu.
To kaga mutumin da bai yarda da ciwo ba, ta ina zai yarda da rigakafin sa? Wannan shine. Na biyu kuma akwai magana ta shima da aka zo aka ce rigakafin ya fito, sai mutane shima saboda ƙarancin fahimta sai suke ganin a'a, to ga cututtuka kala-kala nan da suka daɗe suna damun mutane, ba wanda ya musu rigakafi, ga malaria nan tana kisa, yawwa, ga zazzaɓin cizon sauro ya damu mutane, wani ma ce maka fa zai ga hawan jini, ga ciwon suga, duk ba a yi musu rigakafi ba, sai da wata corona da ta zo gaba ɗaya shekara ɗaya har an yi rigakafin ta.
Kamar su
Ai rigakafin nan kawai an sa ta ne don a dinga gano inda mutane suke, a dinga monitoring life ɗinsu da waye da waye. To wannan yana ciki. Sai kuma akwai rashin ƙarancin fahimta, tunda mutane da yawa ba wai sun fahimci ya shi kanshi rigakafi yake aiki ba. To kaga kuma shi mutum yana adawa da duk abin da bai fahimta ba dama. To in mutum bai fahimta ba zai ga cewa to ai to ina ga wannan yana cikin dalilan da suka sa gaskiya mutane suke resistant.
Na'am, wannan haka ne.
Sannan kuma ka san mu ba wai mun yarda da gwamnatocin mu ba ne ba. To wannan rashin yarda da gwamnatin yana sa mu duk abin da muka ga gwamnati ta fito tana ƙaimi akan shi, sai mu dinga ganin kai, anya wannan abun kwa na gaskiya ne? Ai gwamnati ba ta yin wani abu da take ganin ba za ta amfana da shi ba. To wannan dai ni dai a nawa fahimtar suna cikin dalilan da suka sa mutane suka dinga ɗan yin zama resistant, ba su yarda su sakankance da allurar rigakafin ba.
Eh, wato kuma daɗin daɗawa akan naki, a ɗazu ko jiya ne ina karanta wani rahoto na sai na ga wata gidan jarida ta hira da Professor Sadiq namu nan na yana AKTH ma ko wani professor of, is it infectious diseases ne? So akwai wani wasu dalilai guda biyu da ya bayar wanda kuma baki ɗaya sun haɗe kusan abubuwan nan da kika faɗa gabaki ɗaya. Yake cewa ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane wato suke ja da baya da wannan allura ta corona, ɗaya daga ciki shine wato an kambama cutan fiye da yanda ya kamata da farko kenan. Wato kin ga wannan wato hukuma ne da kuma malaman lafiya ku kenan da kuma ƙwararru. Wato an kambama cutan. In baki manta ba, akwai wata ɗaya daga cikin masu kuɗi na duniyar nan, wani nake so in ce, wato ya ayyana cewa Najeriya idan aka fara mutuwa saboda corona, wato sai ana tsallake gawawwaki akan titi.
Gawawwaki, tabbas.
Wato aka ba mutane tsoro, eh, aka ba mutane tsoro, kuma an tsoratan da gaske.
A'a.
Ko ba haka ba? To sannan kuma muka zo muna gani a TV yanda musamman a ƙasar Italy ɗin nan inda ake yawan mutuwa da sauransu, mutuwan ya wuce tunanin mutum.
An tsorata sosai.
To sai ya zamanto mu kuma nan sai Ubangiji ya yi wani abu wanda har yanzu ya zama mai wa mutane ƙwararru su kansu wani abun mamaki, abin al'ajabi, cewa gashi dai wato ba a bin wasu matakai kamar yadda sauran ƙasashe suke bi, amma abin duk da haka wato bai ci tura kamar yadda ya ci tura a can ƙasashen waje ba. To kin ga mutane da suka tsorata daga farko, sannan kuma wannan tsoratan yasa da aka zo aka garkame mu a gida, tattalin arziki shi ma ya zo ya ƙara tsawwala lamari. To a ƙarshe sai zamanto mutane abin eventually tsoron ya fita daga zukatanmu. To wannan yana ɗaya daga ciki. To kuma idan kika kalli abin ta wani ɓangare shine wato ba za ki blaming gwamnati da ƙwararru akan kambama cutar nan ba. Na farko dai cutar nan sabuwar cuta ce, ko ba haka ba? Wato sabuwa ce, duk da cewa jinsinta yana nan, an daɗe da irin jinsinta, akwai irin jinsinta irin su SARS da MERS da sauransu. Ita COVID-19 ɗin sabuwa ce, sabuwar fitowa ce. To ƙwararru ba su da ilimi akan ta sosai fiye kamar da sauran cututtukan. To abu na biyu kuma da shi Professor Sadiq ya yi magana shine cewa wato gabaki ɗaya ƙarairayi da yake ta yawo, kin ga kin yi wannan magana, shine wato labaran ƙarya da suka ringa yawo. Su ne wato ni ina ganin a duk iya tsawon rayuwa na ban ga san lokacin da aka yi wato fake news yayi yawo fiye da yanda ya kamata ba irin lokacin corona. Sai kuma ƙarancin fahimta na al'umma kamar yadda kika yi bayani.
Ya
Mutane ba sa bibiyan abu yanda ya kamata, ko kuma su ma san a ina za su je su nemi ta wato bayani daga tushe mai inganci ba, labarai na gaskiya.
Labarai na gaskiya ba. Eh, kuma ka san
Amma ki lura da wani abu. Na'am.
Ka san kuma abin da ya faru, ita coronan ta zo a wani zamani ne da saboda ci gaba da aka samu na tattalin na fasaha, sai zamana kambama ta ɗin yayi sauƙi. Sannan kuma isar da saƙonnin ƙaryan yayi sauƙi.
Yayi sauƙi Haka.
Tun daga dandalin yada zumunta, sada zumunta, ga wayoyi kowa yana da su.
Yes.
To ita gwamnati da hukumomin lafiya da suke so su kambama ta, kambamawar ya musu sauƙi. Za su tura saƙonni, za a yi program a rediyo.
Ya musu sauƙi.
Ka gane, da abin ya zo misali zamanin shekaru 50 baya da dole sai dai ka karanta a jarida ko ka kunna rediyo ko irin shi, to abin ba zai yi kamar haka ba. Shi kuma labarun ƙarya, kowa yanzu ɗan jarida ne. Kawai in ya tashi daga bacci ya ɗauko wayar shi sai ya rubuta abin da yake so ya tura, kuma duniya za ta karanta.
Kowa ya zama ɗan jarida.
To wannan ina ga gaskiya shine dalilin da yasa aka samu wannan abu biyun.
Na'am. Ɗaya daga cikin tambayan da na ringa yi ma malaman kiwon lafiya da nake interview da su tun daga lokacin da aka fara corona zuwa yau shine ya suke ganin wato za a ƙara ƙaimi wajen wayar ma da al'umma kai akan wato ita kanta cutar corona ɗin, tunda yanzu dai an riga an wuce matakin wai a ce ba a yarda da corona ba. Yanzu wanda ba su yarda ba ma, alhamdulillahi, an yarda cewa akwai cutar corona, sai dai kuma wani zancen na daban. To tunda akwai cutar corona, mun yarda cewa akwai cuta ce kuma tana kashe mutane. Wato mutuwar mutum ɗaya fa, ya kamata mutane su gane wani abu, mutuwar mutum ɗaya kawai wato ba abin a ce ai kaza kawai ba ne suka mutu. Wato ya wuce a ce an ɗauki mutuwa a matsayin statistics.
Eh, ba kawai a mutuwa. Gaskiya.
Thank you very much.
Ba nambobi ba.
Ministan lafiya, wato ministan lafiya Osagie yake cewa satin da ya wuce, yake cewa malaria kusan a kullum tana kashe kusan mutum 216 a ƙasar nan. Amma idan kika lura a gabaki ɗaya mu nan jihar Kano ma kawai, mutanen da suka mutu saboda corona, alhamdulillahi, har yanzu ba su kai sun ɗara ko ba su kai ma 200 ɗin ba, kuma kusan shekara ɗaya kenan zuwa 2 ana ta fama da abu ɗaya. To amma duk da haka wannan ba zai hana cewa a samu mafita wanda za a taƙaita inda hali ma a tsaida mutuwa saboda cutar corona ba, ko ba haka ba ne? A matsayin ki na jami'ar lafiya wanda kuma kike mu'amala da social media, kike tattaunawa da matasa da sauransu, wani hanyoyi kike gani hukumomi za su bi domin wayar ma da al'umma kai wajen ita wannan cuta da kuma ita kanta allurar corona ɗin?
Gaskiya dai kaga kamar yadda ka faɗa, ba za a gaji ba, ba za a daina ba. Tunda coronan nan dai tana nan.
Na'am.
Kuma ba mu san sai yaushe ne za a yi maganin ta ba.
Na'am.
Yanzun nan muna hira da wata gwaggona, sai ake muna magana sai take cewa ai Allah ma dai ya taimake mu dai COVID ta tafi.
Na'am.
Sai na yi dariya na ce mata COVID fa bata tafi ba.
Allah Allah sarki.
Don ko yau na yi an kawo mini jinin mara lafiya daga isolation center na Dawakin Kudu. Kuma na san kusan rana ɗai ne zai zo ba su kawo jinin nan ba domin a duba wani abu a ciki. To kaga ba maganan ta tafi. To tunda bata tafi ba, dole a ci gaba da wayarwa da mutane kai.
Na'am.
Duk da dai alhamdulillah Allah ya taimake mu bata yi mana tasiri yanda ya kamata, yanda kai aka yi tsammani ba.
Na'am.
Amma kuma ba shine yake nuna cewa a bar zancen ba. Ai kaga malaria tana nan shekara da shekaru, amma har yanzu ba a daina maganar ta ba. Cutan ƙanjamau tana nan, har yanzu ba a daina maganar ta ba.
Na'am.
To ita ma COVID ya kamata hukumomi ba za a tsaya da maganar ta ba.
Na'am.
Hanyoyin da za a bi kuma shine, na ɗaya, ka san shi mutum za ka yi mishi bayani ne da abin da zai fahimta da kuma abin da ya sani. To in za a yi shirye-shirye na faɗakarwa, ana iya kowane nau'i na al'umma akwai irin hanyar da za a bi domin wayar musu da kai. Kaga kamar yanzu misali mutanen da suke dattijai haka ko mazauna karkara misali, ai sun fi yawan mu'amalar su dai rediyo ce. Su ba ruwansu da wani kafar yaɗa labarai misali, sai ɗaiɗaikun cikinsu na zamani. To kaga ana yin radio programs, musamman irin su wasan kwaikwayo, mutum yana son nishaɗi. To yana da kyau a dinga sanya faɗakarwar a nishaɗance. Kana ɗan jin wasan kwaikwayo, kana ɗan dariya, an yi abin dariya, kana kuma jin faɗakarwa. To kaga su wannan mutanen saƙon zai isa musu ta wannan ɓangaren. Mutane kuma da suke misali matasa ne masu mu'amala da kafafen yaɗa labarai ko zumunta na zamani, su ma sai a samar musu da program daidai yanda zai dace da su. Sannan za a yi kuma kamar yadda aka fara yi, a ci gaba da yi, musamman tunda kaga mu nan al'ummar mu ta Hausawa mutane ne da suke girmama addini kuma da maganganun malaman addini. Yanzu wani sai likita ya ce mishi ka je kai allurar coronavirus, ya ƙi zuwa. Amma in ya je masallaci liman ya ce mishi ya kamata fa ka je kai allurar coronavirus, idan yana sallama wurin zai wuce. To kaga in an wayar da kan malamai da limamai, su ma sun fahimci abin, sun faɗakar da mabiyansu, to shi ma kuma zai ƙara wayar da kan mutane insha Allahu. Sannan kuma a ci gaba da inda za a samu, kamar yadda muke shirin yi, tattaunawa da misali waɗanda aka yi wa allurar ko waɗanda suka kamu da ciwon, wanda za su yi testifying su tabbatar, eh, abin nan fa ba wasa ba ne ba, na kamu da shi, ga shi ga abin da ya faru, na warke, allura kuma an min, gani nan ina yawo, ban mutu ba, ba abin da ya same ni misali. To kaga wannan zai taimaka wajen convincing mutane. Saboda ni ina ga ɗaya daga cikin abin da yake jawo abu, ka san shi ɗan adam fa in baya ganin abu ba lallai ya yarda maka da shi ba. In za mutane su maka, mu ba mu taɓa ganin wanda ya wannan ciwon ba, kullum a ce ciwo kaza. To amma aka samu masu wanda suka yi surviving, wanda suka kamu da ciwon, suka kuma Allah ya sa suka tsallake, suka fito suka ba da labari, to zai ƙara sa mutane su ƙara tabbatarwa, eh, wannan abun haka yake.
Eh, ai albishirinki, wato insha Allahu nan ba da jimawa ba, wato ɗaya daga cikin mutanen da za mu fara gayyata cikin wannan tattaunawa, akwai wani jami'in lafiya da na sani a nan, jami'an lafiya ma da dama wanda sun kamu da wannan cuta, kuma alhamdulillah Allah ya ba su waraka. Wasu na rubuta labaransu, wasu kuma gaskiya ban rubuta ba, da yake da Turanci na rubuta labaran wasu. Kuma insha Allah muna fata ma mu fassara labaran saboda ya yaɗu ma al'umma. Amma duk da haka wasu mu ba sun fi ji sun fi so su saurara kuma su kalla. Za mu gayyaci irin waɗannan mutanen waɗanda sun sha fama da cutar corona kuma sun samu waraka alhamdulillah, domin su zo su ma su mu taɓa alli da su a wannan tattaunawa insha Allah. Akwai wuraren yin allurar corona a Kano da dama. Bana mantawa a lokacin da aka fara kawai, sati 2 da lokacin da aka fara, shi shugaban wato National State Primary Healthcare Management Board na Kano, Dr. Tijjani Hussein, yake ce mun aƙalla akwai vaccination point a faɗin jihar Kano kusan guda 52, wato ƙananan hukumomi guda 44 da muke da su. Na zazzagaye wasu ni da kaina a nan cikin ƙwaryar birni, na zazzaga, na je na ga, na zaga kusan sama da guda biyar na gani, kuma a ciki har da wanda ni kaina na yi. Kuma alhamdulillah mutane suna zuwa ana musu allura ba tare da wani abin nan ba. To wani abu da zan so mu yi magana akai kuma shine, ko kina da masaniya yanzu gwamnatin Najeriya ta fara, akwai ƙishin ƙishin ana cewa wai za a mayar da wannan allura dole musamman ga ma'aikata?
Eh, gaskiya na ga labarin. Amma dai ni har zuwa yanzu ban wani ɗauki, ban bibiyi in tabbatar cewa labarin na gaskiya ba ne ba ko a'a. Ka san yadda zamanin yanzu yake. Ba wai kawai kana ganin abu zaka ɗauke shi a ba. Tabbas na gani.
Na ga an yi sharing ana maganan to, amma har yanzu misali ni ban tabbatar ko gaske ba ne ko ba gaske ba ne ba. Musamman kaga mu misali ga ma'aikata, takarda dama mu muke jira mu gani. To har yanzu ba mu ga wata circular da ta zo ta akan maganar ba. So bani da wani tabbas.
To amma mu kaddara gwamnati ta mayar da shi dole, ya kike gani al'umma za su karɓi wani abu? Mu kaddara a ce gwamnati ta mayar da shi ya zama dole.
Idan gwamnati ta mai da shi ya zama dole, abu biyu ne za su faru. A gefe ɗaya za a taimaka wa mutane, duk da su ba za su, ka san akwai mutumin da kai kana so ka taimaka mishi ya yi wani abu da zai amfane shi, shi bai amince da abun ba. To tunda ita gwamnati tana da wani makami a hannunta da za ta yi amfani da shi wajen tirsasa mutane, kamar yaro ne ai, yaron ka za ka kai shi makaranta da safe ya kai maka kuka yana ba za shi ba waye, amma haka dai za ka tirsasa shi kukansa ka tura shi ya tafi makarantar. Shi a lokacin a ran shi haushin ka yake ji saboda ka takura mishi, ka hana shi zama a gida yayi wasa, amma kai ka san taimaka mishi kake yi. To abin da zai faru kenan, in hakan ta faru mutane ba za su ji daɗi ba, amma kuma tunda mutane suna son su ci gaba da aikin su, kaga zai zama na cewa kamar mutum bai da option ne. Sannan kuma shi rigakafi yanda yake aiki zai zama na cewa ba wai ma'aikatan kaɗai ba. In aka yi wa ma'aikata misali, ai kaga tunda shi rigakafi yana ba da kariya ne ga al'umma, in wasu sun yi, har wanda ba su yi ɗin ba ma, iya yawan waɗanda suka yi ɗin yana taimaka musu kuma su samu kariya, tunda an rage yawan mutanen da za su iya kamuwa da ciwon. To kaga abin da zai faru kenan. A hannu ɗaya kuma, a tsari na lafiya da doka na ethics, ka gane, ba wani doka da ta ce kai forcing mutum dole sai ya karɓi treatment, balantana vaccination, ka gane? So zai zamana cewa kaga za a samu wannan matsalar, gwamnati za ta taso da abu ta ce dole dole sai mutum yayi, babu dole a harka. Dan ko mutum ne yanzu yana kwance kana ganin shi rai a hannun Allah a asibiti, kai a matsayinka na likita ko wani ma'aikacin jinya ko dai wani ma'aikacin lafiya, in bai amince ba, ba abin da za ka iya yi. To wannan consent ɗin, wannan yardar da amincewar ta mutum yana da matuƙar muhimmanci. Kuma gaskiya gwamnati ba ta da daman da za ta tirsasa mutane ta ce sai sun yi wani abu da ransu baya son yi, ko da kuwa abin tana ganin ita amfanar da su zai yi. To shine, so the best thing shine maganar tirsasawa dai a ajiye ta a gefe, in ma akwai ta dai ba ita ce hanya mai kyau ba. Hanya dai mai kyau ɗin kawai ita ce faɗakarwa, mutane su amince su yadda abin nan ya kamata su yi, su je su dan ƙashin kansu. Dan ni ba zan manta ba lokacin da na je za a yi min nawa allurar rigakafi, wasu mata biyu sun zo, ɗaya ta rako ɗaya. To aka yi wa ɗayar, sai wani a wurin a cikin ma'aikatan wurin yake ta, "Ke hajiya, ba za a yi miki ba? Ya kamata a yi miki mana, ke ma ki bari a yi miki." Irin yana ta ɗan pressing haka. Sai wani daga ciki, shi ma ma'aikacin ne, a gefe yake, "Malam, in ba ka ƙyale ta fa, in ba ta so ai ba za a yi mata ba, ka bar ta, in ta yadda ta amince don raɗin kanta ta ji tana so shi kenan sai a yi mata, amma ba wai kawai dan ta zo ta rako wata ta ce ita ma kai ta irin nacewa ita ma ya kamata ta amince a yi mata ba." Kaga tunda akwai wannan, gwamnati ita ma ba ta da wannan hurumin da za ta yi forcing mutane sai sun karɓi rigakafi ko da ba da son ransu ba.
Wato wannan magana da kika yi na tursasawa, akwai ɗan bayani da ke so na yi, amma kafin nan akwai mutane da suke ta mana godiya, Nasiba. Akwai su Salim Yunusa, na gan su, su Ruqayya Alkasim, akwai su Sadiq Usman, suna ta mana gaisuwa da godiya. Akwai su Abdallah Muhammad Salis, akwai su Mu'az Suleiman, su Yusuf Rabi'u, mutane da dama gaskiya dai suna ta godiya kuma suna gaisuwa. Muna godiya mu ma, Allah ya saka da alkhairi da kuke tare da mu. Wato maganar tursasawa nan da kika yi sai yasa na tuna da lokacin da aka fito da rigakafi ta polio. Wato bayani ya zo cewa a lokacin da aka yi ita allurar polio, musamman a ƙasashe irin su Pakistan da Afghanistan da ita nan Najeriya, Akwai wani ɗan jarida ɗan Indiya ne da ya zo har nan ƙasar Najeriya, har nan jihar Kano. Ya zo ya tattara bayanai akan yadda ake gudanar da ita kanta ba da rigakafi ta polio.
Allura.
Ɗaya daga cikin abin da gwamnatoci suka yi amfani da shi a lokacin, musamman a ƙasar Pakistan, shine tursasawa. Kuma kin san a wannan lokacin akwai ana fama da matsala na ta'addanci, musamman matsalolin da ake magana akan wannan rikici na tsakanin gwamnatin Amurka da Taliban. To sai zamanto cewa za a zo gida, mutane suna gida fa, za a fito da bindigogi fa, za a rako ma'aikata. Wato ga malaman kiwon lafiya masu yin alluran polio, za a haɗa su da masu kayan sarki da 'yan jarida, ana tafiya.
Na gane. Su zo su musu rakiya.
Za a zo a nan a ƙwanƙwasa maka ƙofa, eh, za a ƙwanƙwasa maka ƙofa, sai ka fito da yaronka an mishi allura, in ba a mishi allura ba a maka wulaƙanci. To wannan sai zamanto wato dama su 'yan Taliban a lokacin suna da wannan, an samu wannan matsalan ta da su da gwamnati. Sai zamanto su kuma sai suka yi amfani da wannan daman wajen su cimma nasu burin. Su kuma al'umma, tunda sun ga ana tursasa musu, sai suna kamar goyon bayan irin wannan abin da yake faruwa a ƙasar. To a nan Najeriya ma shi wannan marubucin ya taɓo abin da ya faru a nan.
Eh, abin zai faru dole.
Kin ga an samu resistance, sannan at the same time kuma mutane za su ga cewa ai akwai wani lauje cikin naɗi. Yaya abu da ya shafe ni, lafiya ta ce, kuma za ka zo ka tursasa mun ka ce sai na yi.
Eh, tunda mene za a takura musu a matsa musu sai na yi. Gaskiya. Gaskiya.
Na gode. To an yi irin wannan makamancin wannan ma a nan Najeriya, a ce sai an tursasa maka, a ce a zo a samu mai anguwa ko sarki, a ce ai dole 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 sai an maka allura. To kuma gaskiya a ƙa'ida ta aikin ku, kuma wanda mu ma muna ɗan karanta, muna bibiyan ku, muna gani, babu tursasawa a abu da ya shafi irin wannan, ko ba haka ba ne? Wato tursasawan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suke ƙara questioning abin, su ce to ko dai akwai wani lauje cikin naɗi ne za a ce mana dole sai mun yi, eh, da za a ce dole sai mun yi wannan allurar.
Babu. Ke turjewa. Tabbas.
To ina ga gaskiya ɗaya daga cikin kuskuren da gwamnati za ta ƙara yi shine ta ƙara maimaita irin wannan abin. To amma a wani ɓangare ɗaya, Nasiba, ba gwamnatin Najeriya ba ce kawai take sa allura ya zama dole, musamman ga mutanen da za su fice su bar ƙasa. Ƙasashen da zaka je musu su ne suke da irin waɗannan policies ɗin na ba za ka shiga musu ƙasa ba sai ka yi allura. Ai mun gani nan kusa ƙasar Saudiya, wanda kwanan nan aka buɗe. Ba za ka shiga musu ƙasar su ba sai ka zo sai an tabbatar, a yanzu haka da muke ciki, sai an tabbatar ka yi allurar corona, kana da katin ka, wato na shaida cewa ka yi wannan allurar corona ɗin kafin ka shiga musu ƙasa. To kin ga tunda ƙasashe suna sa irin waɗannan dokoki, ita kuma Najeriya tana da mutanen da suna zuwa wata ƙasa ko su yi aiki ko su je ziyara ko wani abu makamancin wannan. To kin ga dole a ce wa ma'aikata lallai lallai in kana so ka fita ko makaranta ko neman lafiya a wata ƙasa, dole ne sai ka yi allurar corona. Idan ba haka ba, dole in ka je can ma dawo da kai za a yi. To kin ga dole ne sai mu ringa yi kuma muna duba a ɓangarorin guda biyu, ko ba haka ba ne ba?
To amma ai kaga shi wannan kamar na ƙasa ta saka policy misali, ai shi wannan ba za ka kira shi wai a lalle lalle a layin tirsasawa ba. Tunda in za ka shiga ƙasar ba wai matse ka za su ce dole dole sai sun maka ba. Still kana da option ai, kana da zaɓi. Za ka iya zaɓin ni ba zan yi allurar nan ba, zan zauna a gida. Ya rage, ka gane, ga mutum shi ya duba cewa okay, shin wannan buƙatar da nake da ita ta fita, bari dai in haƙura. Ka gane, wannan kamar wani hali, wani dalili ne da zai sa mutane su yi abun ko da kuwa irin zuciyarsu tana jin ban dai gama amincewa ba. Sannan kuma abu na biyu, su wa'innan ƙasashen da suke saka irin waɗannan dokokin, ai su suna yi ne kuma domin kare nasu 'yan ƙasar. Ƙila misali su suna ganin sun wayar da kan 'yan ƙasar su, sun amince an yi musu wannan allurar mafi yawa daga cikinsu, ko kuma ma dai a'a ba su amince ba, amma dai ba sa son wasu baƙi su dinga shigowa suna kuma ƙara musu, kamar suna yin ta baya tana warewa. To ka gani, so wannan bana jin za a sa shi a cikin layin tirsasawa. Ai kaman a ce in zaka shiga ƙasar ne sai kayi passport, akwai requirement dama na shiga kowace ƙasa, sai kayi kaza, sai kayi kaza. In ka ga ba za ka yi ba, sai ka haƙura da shiga ƙasar. To kaga wannan ba zai kai kaman a ce wannan dole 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 sai ka yi ba.
To, Nasiba, Nasiba, lokacin mu ya Lokacin mu ya ja, na'am, lokacin mu ya ja, mun yi kusan minti 30 muna tattaunawa, saura mana aƙalla minti ina ga ko 12 ne.
Tunda misali ma'aikaci
Kafin nan zan so idan da masu sauraron mu, muna godiya dai har yanzu da masu turo mana da masha Allah, alhamdulillah da sauransu, muna godiya. Kuma inda mai tambaya da Allah wanda za mu iya ta amsa ta daidai gwargwado dai kafin mu fara gayyatan baƙi ƙwararru, mutum zai iya dropping mana da tambayar shi a nan, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga ko da in za mu yi amsa sai mu amsa, wanda ba za mu yi amsa ba za mu gayyaci ƙwararru insha Allah a zaman mu na gaba sai a amsa ta, ko kuma ma a rubuce sai mu rubuta. Abu nake so na yi magana akai shine allurar corona yana kwan gaba kwan baya a Najeriya, Nasiba. Mutane da dama ba sa fitowa suna yin allurar nan duk da wayar da kai da ake yi da sauransu. Ana cewa aƙalla yanzu Najeriya mu da muke muna maganar mu miliyan 206, wato hasashen cewa mutanen Najeriya mun kai miliyan 206.
Yawan.
A cikin wannan mutum miliyan 206 fa, yawan mutane, mutum miliyan 5 ne kawai da dubu ɗari uku da wani abu suka yi allura kawo yanzu. A iya zuwa jiya da hukumar NCDC ta fitar ƙididdigar ta shine cewa mutum miliyan 5 ne da dubu ɗari uku da wani abu suka yi wannan allura.
Haka ne.
Kuma wanda suka yi allura na matakin farko kenan. Wanda kuma suka yi guda biyun duka, kin san ai dose biyu ake yi ko?
Gaba ɗaya.
To wanda suka yi dose biyu ɗin gabaki ɗaya ba su wuce miliyan 3 ba da wani abu. In baki manta ba, allurar rigakafin farko da aka kawo mana ƙasar nan kwata-kwatan miliyan 3 ce da wata abu. To yanzu an ce mutanen ma daga baki ɗaya suka yi allura na farko da na biyu ba su wuce mutum miliyan 3 da wani abun ba. Kin gane ko? To wannan yana nuna mana cewa kenan har yanzu kuma a wato kenan akwai matsala a wannan ƙididdiga da aka samu.
Da sauran aiki.
Saboda menene? Akwai abin da kuke kira herd immunity, inda nake so na zo kenan. Zaki ɗan mana bayani a gwarance mu gane menene herd immunity ɗin nan. NCDC ta ce a yawan mutane miliyan 206 da muke da su a ƙasar nan, idan ana so a samu herd immunity ɗin nan a ƙasar nan, to aƙalla sai mun yi ma mutane miliyan 111 zuwa miliyan 112 allurar rigakafin nan guda biyu duka. To yanzu fa muna ƙasa da mutum miliyan 4 ne wanda suka yi allurar nan kawai. Menene herd immunity?
Da sauran
Sannan kuma bayan kin mana bayani akan herd immunity a gwarance, ya kike gani, anya akwai alamun nasara ko za a iya cimma herd immunity ɗin?
To shi abin da ake kira herd immunity, in zan yi fassara, ai ka san shi herd kaman garke ne misali. To shi herd immunity ana nufin rigakafi na kaman ba wai na mutum ɗaya ba, na al'umma, na jama'an gari. Shine herd immunity, ya zamana kaman duka garke, ai mutane da muke tare mu ma garke ne na mutane. To ya zamana cewa duk wannan mutanen, duk da cewa ba dukkan su ne suka yi allurar rigakafi ba, amma ya zamana cewa gabaki ɗayan su yiwuwar su na kamuwa da ciwon ya ragu. Kuma yanda abin nan yake faruwa shine idan aka samu wani adadin yawa na mutane da suka yi rigakafin nan, ya zamana cewa garkuwar jikinsu tana da matakan tsaro akan wannan ƙwayar cutar. In ta shigo jikinsu ba za ta yi tasiri sosai ba. To ai kaga su wa'innan da suka yi, zai zamana cewa tunda su suna da wannan garkuwar jikin, wannan matakin tsaron, ba za ma su samu ciwon ya musu tasiri a kansu ba, balantana har ya zamana cewa sun je sun yaɗa ciwon ga waɗanda su ba su yi abun ba. Shine abin da yake faruwa. To amma wannan ba zai samu ba sai an samu iya wani adadi, wani kaso irin somewhere around kaman kashi 50 haka zuwa abin da yayi sama na al'umma. In sun yi wannan rigakafin, to kaga su dama sun tare muku. Kuma da baku yi ɗin ba dai, tunda su saboda su nasu rigakafin ya hana jikinsu ma ƙwayar cutar tayi tasiri, kaga ba batun su je su yaɗa ta. To shine concept na herd immunity ɗin da ake magana.
Kaman abin da ake ce.
Masha Allah, Na fahimta.
Yawwa.
Kuma na tabbata masu sauraron ma sun fahimta. Eh. To me hasashen ki, ya kike gani? Shin dan na ga WHO tana maganan cewa dama an ba mu zuwa ƙarshen 2021 ɗin nan ne, sorry, March 2022, a ga an cimma aƙalla kaso 40 na yawan mutanen Najeriya sun yi wannan allurar. Shin kina ganin akwai alamun nasara kuwa?
Gaskiya dai sai an dage fa za a yi nasarar nan. To saboda ana maganar mutum miliyan 5 ne kaɗai suka yi a cikin miliyan 100, miliyan ana neman miliyan aƙalla 112 kafin a samu wannan herd immunity ɗin. Kuma yanzu a ciki miliyan 5 ne suka yi. Kaga ai kason ba wai kaso ne na mutane da yawa suka yi ba. To gaskiya in har ana son mutane su a samu wannan herd immunity ɗin, dole sai gwamnati ta tashi tsaye, ta jajirce, ta bi duk wasu matakai na wayar da kai.
To amma Nasiba, gwamnati fa a tsaye take tunda aka fara al'amarin nan. Akwai wani Idris Abdulmumin ya mana tambaya guda biyu, zan so ki amsa mishi. Na farko yana cewa yawan mutanen nan da muka faɗa miliyan 206, ai gabaki ɗayan su har da ƙananan yara. Shin alluran har da ƙananan yara za a yi wa? Sannan kuma yake cewa zuwa yanzu ba mu samu herd immunity ɗin ba kenan. To sai an yi vaccination ɗin gabaki ɗaya an cimma wannan ƙididdigan a number iyaka adadin mutanen za a iya cimma herd immunity. Kin fahimci tambayoyin nashi guda biyu?
Eh, Gaskiya na tambaya, zan fara da tambayar shi ta ƙarshe. Gaskiya zuwa yanzu ba a samu herd immunity ba. Tunda ana maganan ne sai kamar rabin al'umma suna da wannan garkuwar jikin, shine za su iya zamana cewa su ma wa'innan rabin sun tsira. To amma kaga mu muna da maganar miliyan 5, miliyan 5 ai kaman kaso ɗaya cikin nawa ne ma, cikin 100 ne ko nawa ne na, ka gane, kason bai fi 5% ina ga na mutane, bai fi kaso 5 yawwa na mutane da suka yi wannan ba.
A'a, A'a, ina, ai gabaki ɗaya 1.5% ne.
So kaga maganar To ka ji ma.
In ma ya kai kenan 1.5% ne na mutanen namu da aka yi musu abin nan.
To 1.5% Kaga kaso 1.5 dai na mutane sun yi, gaskiya bai kai a yi herd immunity ba, tunda kafin a samu herd immunity ana so aƙalla mutane kaso 50 a cikin 100 ya zamana cewa suna da wannan rigakafin. Sannan magana ta biyu, quite alright, na gane me yake nufi a ƙididdigan mutane Najeriya dole za a ƙirga da yara.
Da miliyan ɗari biyu da shida.
Amma kaga a rigakafi, yawwa, a rigakafin da ake yi, gaskiya a yanzu dai yawanci a Najeriya ba focus ɗin baya kan ƙananan yara. Saboda ai kaga akwai abin da ake cewa risk group, kuma su ba sa cikin wannan group ɗin da suke da hatsarin kamuwa da ciwon. Saboda su garkuwar jikinsu ba su girma sun fara shan wuya ba. Garkuwar jikinsu ta fi ta mutane da suke wannan, ka gane, ƙwari. Su ai ko a cikin mutanen da suka kamu da wuya kaga yaro ƙarami. Yawanci dama manya ne ko kuma mutanen da ke da wasu underlying cututtuka. To kuma kaga a to wannan shi ma duk da dai na san kashe rage yaran nan zai yi tasiri a cikin lissafin, amma dai ko an cire yara har yanzu dai ba mu kai herd immunity ba, kuma shine muhallin shahid ɗin magana.
Na'am. So Nasiba, muna da ina ga kamar minti 3 ne. Ban san ko kina da wani bayani ba ko wani tambaya da ban miki ba da zaki so ki ɗan yi mana bayani akan abin da ya shafi wannan allura ta rigakafin corona.
Ni bayanin da nake so in yi dan Eh, bayanin da nake so in yi don mutane su fahimta shine rigakafi dai tsohon abu ne. Mun sani an daɗe a duniya ana rigakafi. A dalilin rigakafi ne aka samu cututtuka irin su ciwon nan da ke sa mutane zanzana a fuska, smallpox. Kaga mu irin mu labarin shi ma muka ji. Chicken pox ne ko smallpox ne, ni kullum ina wannan ɗinsu. Amma kaga mu labarin shi ma muka ji. Ba mu san shi ba, ba mu gan shi ba, ba mu tarar da lokacin da ake yin shi ba.
Smallpox, smallpox, smallpox.
Yawwa, smallpox. To kaga kuma rigakafi ne ya sa aka kawar da shi a duniya. Haka cuta kamar polio. To tunda an daɗe ana rigakafi, rigakafin nan in an haifi
An ce shine cuta guda ɗaya ma da a duniya har yanzu rigakafi ya kawar da shi.
To ka gani? To kaga idan sannan ga ana yin rigakafin nan, yara in an haife su ana kai su a yi musu rigakafi, duk muna yadda muna amincewa.
To kan wannan kambamawar da aka yi wa COVID-19 ta sa mutane su ji tsoro ko da wani lauje a cikin naɗi. Ita kambamawar ta faru ne saboda abin ya faru a gaɓar da akwai damar kambamawar, shine dalili. To amma tunda mutane, mu kanmu a manya kaga mutum zai je a mishi rigakafin sanƙarau.
Bana mantawa, Nasiba.
Ka gane, a mishi rigakafin sanƙarau, a mishi na ciwon hanta.
Wato lokacin da aka mun
Yawwa, ina jin ka.
Na.
Ina jin ka, yi bayani.
Lokacin da aka mun alluran corona na sa a Facebook, sai wani yake nake cewa alhamdulillah, wato gashi nan dai na yi alluran dai alhamdulillah, bayan ɗan zazzaɓi haka da na ji kamar bai wuce na awa 1 zuwa 2 ba, wanda kuma wannan is normal dama.
Zazzaɓi da ɗan ciwon jiki haka.
Sai ɗaya daga cikin comment ɗin da aka mun shine ake ce mun wai ai matsalar da zai faru da ni ba yanzu ba ne, ai suna zuba min ido dai suna gani, wai abin da zai faru da ni ai nan gaba ne. Sai na ce wato akwai wani abu da kai imanin zai faru da ni nan gaba, wato saboda na yi alluran corona, so tunanin dai mutane kenan gaskiya.
Kuma yanzu a cikin mutane, ɗai-ɗai ne.
Kuma wannan wani lokacin zai ɗau lokaci gaskiya.
To ɗai-ɗai ne zaka ware mutum ka ce wai gashi nan a cikin duk mutanen da suke yanzu, ka ce wai ga wanda shi a duniya ba a taɓa mishi wani rigakafi ba. Duk wanda kana yaro zai wuya a ce ba a kai ka an maka ƙyanda su waye, sai ka kusan shekara 1 tukunna sannan za a maka. So kaga tunda haka ne, ya kamata mutane su accepting, su amince, su kuma yarda, don wannan ita ce kaɗai hanyar mu ta samar da kawar da wannan ciwon.
Na Nasiba, akwai wata da ta yi joining ɗin mu ɗazu. She joined us. I would like to speak in English because she only understand English. Princess Moradeke Yusuf. Princess Moradeke Yusuf, we're so sorry. She said, "Chai, I can't understand English." And I just saw that she just joined again.
Hausa.
She's been trying to see whether we've turned to speak English.
Switch.
I'm so sorry, Princess. This particular program is targeting at the Hausa population, especially the people of Kano. We're so sorry at this moment. It's the English, I mean, it's the Hausa language that we can use. But eventually, if the need be, we might also employ the use of English, inshallah, in subsequent programs. We're so sorry. Nasiba, akwai wani wanda ya yi tambaya yake cewa mutane suna doubting how fast the vaccine come to be. Na tabbata wannan shine tambaya na farko, I mean, magana na farko da kika yi. Bai yi joining ɗinmu da wuri bane. Abu Zaid, ka yi haƙuri, insha Allah za mu yi posting wannan video ɗin. Za ka ji bayanan da Nasiba ta yi a farko na cewa ya aka yi vaccine ɗin ya zo da wuri. Vaccine ɗin come to be, ɗaya daga ciki shine how fast technology ya evolving. Insha Allah za ka ji bayananta idan ka yi playing back, idan mun yi posting video ɗin. So Nasiba, ba mu da sauran lokaci, kar mu tsawwala, akwai mutane da tuntuni na tabbata suna ƙoƙari su sauka. Okay, Nasiba.
Na ga comment. Na yi
Shi wannan dai Abu Zaid ɗin, kin ga comment ɗin shi ko? Yawwa.
Eh, ya kamata a wa mutane bayani.
Abu Zaid,
Haka ne gaskiya. Zai ji mu a shirye-shirye na gaba.
Yes. Abu Zaid, do not worry. Inshallah, we are also going to take a look at this in the subsequent program. This is going to be discussed. I promise you, we're going to invite a specialist on this particular matter. They will come and talk to us about this, inshallah. Nasiba, ko wani ƙarin bayani?
To, a zuwa yanzu dai tunda ba mu da lokaci, abin da zan ce mutane shine wannan kamar sharar fage ne, buɗar hanya ne. To in Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo wannan shiri akai-akai, kuma a ciki da yawa daga cikin tambayoyin da mutane suka yi yanzu wanda lokaci bai ba mu dama mun ansa ba, da wasu ma da ba a tambaya ba, in Allah ya yarda muna ƙoƙari za mu feɗe wa mutane duk abin da ya shafi harkar rigakafin COVID-19 a cikin wannan shiri. Kawai dai mutane su tara da mu su kuma ci gaba da sauraron mu insha Allah. Har wannan mai tambaya na ƙarshe, Muhammad Mabad ɗin, shi ma za mu tattauna abin da dan wannan magana na san mun yi wani shine theme ɗin ma annual scientific conference ɗin da muka yi a wannan shekarar, local vaccine production. To insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa a kai Allah da kawai dai a ci gaba da kasancewa tare da mu. Yau dai lokaci yayi halin. Na gode, Malam Misbah.
To Muhammad Mabad Mahon, ka ji wannan bayani, insha Allah za mu tattauna ta nan gaba insha Allah. Mun gode ƙwarai da Lokaci da kika ba mu, Nasiba. Kuma kanku masu sauraro, mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi da kuka ba mu wannan, kuka ara mana wannan lokaci naku. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.